Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin baƙonmu na yau wanda yake zuwa daga tagwayen tashoshi na Eagle 24, garkuwar al'umma. Shirin baƙonmu na yau shiri ne wanda yake tattauna al'amuran da suka shafi siyasa, tattalin arziki, zamantakewa na al'ummarmu. A yau shirin ya ƙara samun marabci da baƙuncin ɗan gwagwarmaya a Comrade Nasiru Imam Soron Ɗinki. Comrade, shirin baƙonmu na yau ne maka barka da shigowa.
To, barka ka dai, Malam Ali.
A shirin baƙonmu na yau shiri ne kamar yadda na gaya muku ya tattauna akan harkar siyasa, tattalin arziki da zamantakewa. Comrade Nasiru Imam mun tattauna da shi satin da ya gabata akan al'amuran da suka shafi siyasa na ƙasa da ma jihohi da suka shafe mu gabaki ɗaya. A yau ya shigo, za mu ɗora tattauna mu dai akan harkokin siyasa, tattalin arziki da ma tsaro. Comrade, me za ka iya cewa game da abin da ya shafi harkokin siyasa, musamman arewacin Najeriya? Akwai ƙungiyoyi na mata da yawa da suke ta rajin cewa ba a damawa da su sosai a cikin harkar siyasa, musamman arewacin Najeriya. Ba a ba su damammakin da ya kamata da su domin su wakilci 'yan uwansu mata. Wannan kira da suke gani, kana ganin cewa ya dace kuma ya cancanta a ba su wannan damammaki su shigo 100% a dama da su?
Salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kana maganar a bawa mata dama ko ba a wakiltar su abin da ya dace da shauransu. Ni kuma ina da wata fahimta daban. Akwai lokacin baya da Hajiya Naja'atu ta ci zaɓe, ta ci sanata, ta kada wani babban ne za a ce jan wuya ne, kuma a ƙatuwar jam'iyya wacce ta fi ƙarfin jam'iyyar da ma ita Hajiya Naja'atu ta tsaya ta ci zaɓen. Maganar da ake shi ne su matan ne ba su tsara kansu ba yadda ya dace. Kuma muna da buƙatar su shigo siyasan nan. Ni ina da mai ra'ayin cewar ma da za a samu waɗansu jaruman mazajen su goya wa mata baya, a ce kamar mata 10 zuwa 15 su ci zaɓe a majalisar jihar Kano. Sannan kuma a ce kamar mata biyar zuwa 10 a ce sun ci zaɓe sun tafi a majalisar wakilai ta tarayya. Kuma ko da mace ɗaya ce ma, in ma ba mu yi shakundum ɗin ma cewa mace duk ma sanatoci a ce an zaɓi mata ba. Ni na da mai wannan ra'ayin, saboda mazan kamar kusan sun gaza. Yanzu misali a nan Kano ana cewa ai sai Gwaggo ta ci. Ai ba ɓoyayyen abu ba ne ba. Gwaggo ba mace ba ce ba. Ai ba ikon ne a hannunta ba. Murza mai ikon take yi. To don me ba za a ba wa matan dama su shiga majalisa su murza ikon a hannunsu kai tsaye ba?
To amma Comrade, ban katse ka ba, amma wasu da yawa suna ganin cewa su matan wanda ma suke da rajin cewa sai an ba su wannan daman, suna ganin cewa akwai matsala ko kuma matsala da ta shafi addini da al'ada wadda kusan ake kange su da su wajen cimma wannan buƙatu da buri nasu.
To ai ba ma mata ba kurum. Gaba ɗaya ƙasar ma ana yaudarar ta da magana addini da maganar wani bambancin da bai dace a zo ana maganarsa ba. Yanzu alal misali, addini ne ya ce mace ta kawo maka gado da katifa da furnitures da kayan kicin gidanka? Cewa fa aka yi kai za ka ciyar da ita, ka tufasar da ita, ka ba ta muhalli, ka kare mutuncinta. Ina magana ce ta kawo maka kayan miliyan 1 da wani abu, kai kuma nawa ka kai mata? An fake da wata al'ada wacce mu da ba mu da ita. Ba ita ce al'adarmu ba. Da tabarma za a kai ki da ita ko waye, 'yar gata ma da karan gado ko me. Kuma yanzu an zo ana ta maganar wani event center waye, biki a can, biki a nan waye. Bayan mu da muka taso a cikin gida ake yinin biki, ake komai waye da waye. Sai ka zo ka kasa ganewa wannan addini ne ya ce a yi ko kuwa mene ne ya ce a yi. Addini abin da ya ce mace shugabanci ne aka ce kamar gwamna ko shugaban ƙasa. Amma wakilci za ta iya yi. Ka gani? Kuma Kurum an zo an bar su ana cewa an ba su woman leader, amma an tashi zaɓe su ake zuwa a yaudara da ɗan sabulu da ɗan ɗankwali da waye da 'yan abin da ba a rasa ba, su fito zo suna kada ƙuri'a. Amma ainihin abin da ya shafi tattalin arzikinsu, iliminsu da shauransu, wane ne ya damu da shi? Kamar matasa ne yanzu, an bar matasa kara zube. Yanzu duk inda matasa suke an ja hankalinsu maganar siyasar gidan wane, gidan wane waye, ko maganar bal ɗin nan, ko maganar wani abu na social media ko waye. Amma maganar ainihin ya za su gina tattalin arzikin kansu, waye musu kyakkyawar shimfiɗa?
Amma kuma da magana ake ta malamai, kuma magana addini, da za a samu wasu masu rajin kare su hakkin matan ko kuma wasu malamai da za su iya fitowa da wasu fatoyi saɓanin wanda ake samu daga baya wanda suka yi daidai da addini cewa matan suna da dama ko ƙarfin da za su iya shiga harkar siyasa su zaɓe su a zaɓe su ba kamar yadda su suke zaɓa ba. Da watakila hakan zai ba su dama daga arewacin Najeriya, inda kusan mafi yawa musulmi ne, da sai su shiga wannan abun. To amma kusan har yanzu muna kan nan fatawa ta cewa ba za a zaɓi mata ba a lokacin da namiji ya tsaya zaɓe tare da su.
Wani hadisi ne ko wace aya ce ta kawo wannan? Ai wani malami yana cewa fahimta fuska. Ni a fahimta ta ba abin da zai hana mace ta tsaya takarar sanata ko ta tsaya takarar ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha. Kuma ni ina da ra'ayin cewar ma mu goya musu baya su ci zaɓen, saboda mazan sun kasa.
Yanzu kana gani matan za su yi fiye da abin da maza su yi?
Ƙwarai da gaske. Mace idan kuka sa mace mai hankali a gaba, kaga ta fi mu haƙuri, ta fi mu tausayi, kuma tana tashi daga majalisa gida za ta tafi. Ba wanda zai zo abun nan gidanta ya shiga kai tsaye ba tare da neman iso ba. Ba namiji kuwa fa yana can ko yana guest house ko kuma ana wurin hira bai koma wurin iyalinsa ba. Kai in ya ci zaɓe ma canja majalisa yake. Ita ko ba ta da wata majalisa, gida za ta koma.
Amma a wasu wuraren akwai wakilcin mata. Wane irin ci gaba kake gani sun kawo wanda mazan sun gaza a wannan ɓangaren? Misali, a nan jihar Kano muna da mata kusan guda biyu ne ko uku kwamishinoni ne. Akwai ministry guda zugudun ta Women Affairs, wato wadda take kula da harkokin mata. Akwai SASA da yawa mata ne. A local government, matakin ƙananan hukumomi kenan, har ma da jiha. Wace irin gudunmawa suka kawo suka ba 'yan uwansu mata?
To ai wato a wancan karon kana maganar cewar da muka hira da kai, kana cewa gwamna yana haɗiye jam'iyya sai wanda ya ga dama yake tsayarwa takara. To haka gwamnan ne yake haɗiye dukkanin wani ayyuka sai abin da aka dama aka yi. Mace ai akwai wata accountant general, me yasa ta bari? Saboda tana da kaifin ra'ayi kuma abin da ta ga ya biyo ta gabanta bai dace ta yi abun nan ba, ta ƙi. Ai maganar da ake yi wato ɗungurungum tsarin namu yana neman gyara. Ba wai tsarin mulkin ba ne kawai ko abun nan, a'a, tsarin tafiyar da abubuwan nan. Matan nan in suka fito harka ce ta ƙuri'a. In suka shiga gida gida suka yi kamfen ɗinsu mai tsarki, babu wani ɓata gari da cika ta da fosta. Gida za a shiga a kai talla da ɗan kati ɗan ƙanƙani waye ranar zaɓe mu gani akwati. Ita kuma macen nan mun san aka zauna ta san muhimmancin ilimi, ta san muhimmancin kiwon lafiya. In ne ma magana misali harkar kiwon lafiya, da wuya ka ga yaro baya da lafiya ubansa ya ɗauke shi ya kai shi asibiti, ya bar mace da wannan matsalar. In ma ya ce ba shi da kuɗi, ita za ta shiga abokan arziki ko 'yan uwa ko cin bashi ta samu abin da za ta sayi man maganin nan. Kai in ma abincin ne bai kawo ba, ita za ta shiga ta yi 'yan dabarun da za a zo ko yaya ne a samu a ci. To kaga harkar ilimi, harkar lafiya, harkar tattalin arzikin ƙasa. Wannan ita harkar tattalin arzikin ƙasa babban magana ce wacce musamman ta shafi karkara. Dole sai an inganta noman zamani. Kuma a nan yanzu ka je karkara za ka ga mata da yawa suna casa. Su suke ma tsintar barkono su ware mara kyau su ware mai kyau. Su suke gyara ma zoɓo da ake kwashe mana ake sayarwa a waje. Su kuma masu siya su siyar a wajen ba su zo sun maka wata gonar kirki ta zamanin da za ta noma ma wannan abun da yawa ba. To saboda haka a nan mafita manyan abubuwan nan guda uku Idan ka duba za ga duk mata suna da muhimmanci a cikinsa kuma da matasa. Yanzu maganar da ake yi, ni kamar yadda nake cewa a samu matan 'yan majalisa su fi mazan ma yawa. In ya so gwamna ai za su taka man linzami ne. Budget ake yi a tsara za a yi kaza, za a yi kaza. Babu wani dalilin maganar constituency abin nan project ɗin nan da ake. Duk yaudara ce ta lalacewar siyasar ƙasar nan da waɗansu suka ɗora ma kan keken ɓera, kuma yake nema ya zama kamar wato wata ƙa'ida ce, wata doka. Aikin ɗan majalisa ya duba ya ga me ɓangaren zartarwa suka ce za su yi da kuɗin jama'a. A gani cewa an ba da nauyi a wannan ɓangaren nan kuma an watsar da shi, ko an yi ɗan abun nan, abin da ake kira balancing. An yi nan an taɓa nan an taɓa can. Sannan kuma idan an zo zartar wannan yadda aka tabbatar da shi a budget ɗin nan haka ake. Aikin 'yan majalisa kenan. Inda suka ga ana ba daidai ba su tsawatar. Inda aka ƙi a gyara, in ta kai tika tiki tik ma su ce sun tsige gwamna.
Yanzu comrade, kana so ka ce muƙami first lady daga matakin jiha da first lady daga matakin tarayya da chair lady daga matakin ƙananan hukumomi bai isa wakilcin mata ba?
To wai maganar da kake cewa first lady matar shugaban ƙasa ko matar gwamna, a ce an ware musu wani ofis an zuba musu wani kuɗi, daidai yake da ɓarnar kuɗin da ake zubawa 'yan majalisa cewa constituency project. Ka ƙyale ta ta zamanta a gida a matsayin matar gwamna ko matar shugaban ƙasa ko matar chairman.
Shi ma.
In an yi baƙi a musulunci dama ƙa'ida ne a kawo musu ruwa, ka karrama baƙonka abin da ya dace gwargwadon iko a karrama baƙo da shi. Amma a fito a dama da su kamar waɗansu ƙungiyoyi da suke magana wai 'yancin ɗan adam. Na ga wata ƙungiyar ma tana tallan cewa wai a daidaita mata da maza. To a daidaita su a wane ɓangare? Ai akwai inda aka daidaita su. Za a ce mumini namiji, mumini mace, musulma da musulmi. Amma maganar ka ce gado yadda Allah ya tsara a bawa mace kashi ɗaya, a bawa namiji kashi biyu. Wannan ba zai abu ne kuma ya shi kenan ka ce namiji shi ma ya zo ya haihu mana, ko kuma ita abun nan ya danganta da al'ada. Amma gundarin magana addini, mu fa nan Najeriya addinin tun daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam muke tare da abokan zamanmu. Sun yarda da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam har zuwa tsatsansa. Kurum Manzo sallallahu alaihi wasallam ne ba su yarda da shi ba. Amma duk dokokin da yake a cikin wancan tsari mu ma duk yana cikin tsarinmu don mun yarda da shi. Ba kuma inda aka ce ma mace ita za ta ba wa namiji sadaki. Ko a musulunci ko a Kirista, namiji ne zai aure ta. Kuma an ce tana da haƙƙi a kansa, yana da haƙƙi a kanta. Na gaya ma haƙƙinta. Ya ba ta muhalli, ya kare mutuncinta, ya ba ta sutura, ya ba ta abinci. Wannan dole ne. Shi kuma akwai haƙƙinsa, ta kare masa dukiyarsa, ta kare masa mutuncinsa. A gane? Ta kare masa wato abin da yake duk na tun da aka ce mutunci da dukiya ai an gama wannan. Amma ai mu mun sani addininmu, Nana Khadija radiyallahu anha tana da kuɗi, dukiya ce da ita. Ta ba wa Manzo sallallahu alaihi wasallam jari ya ja mata kasuwanci. Sai ka gaya min inda aka hana mace neman kuɗi. In tana da kuɗi ba za ta iya ba shi jari ba, ko ba za ta iya ba wani ba, ko kuma ba za ta iya fitowa ta je ta zauna ta kare dukiyarta ba? Ai in dai za ta kare mutuncinta, ta kare mutuncin mijinta. Kuma in ba mai aure ba ce ba dama ta kare mutuncinta. Shine za ta fi kima, za ta fi mutunci. Kuma irin waɗannan matan muke cewa su fito su tsaya zaɓe.
Yanzu comrade, kana da tunanin cewa wakilcin mata zai fi ba da natija fiye da na maza da muke da shi yanzu?
Ƙwarai kuwa, saboda mazan sun gwada mun gani. Me suka yi? Me aka yi? Ana kallo aka ƙyale Obasanjo banda Gali na Abu da ya ɗan taka masa burki. Aka zo aka yi kudindine da gida a nan Kano. Shugaban tafiyar a Kano ya ce lallai sai an kada shi. Aka zo aka kada shi ɗin. Tun daga sannan gaya mun wani cikakken ɗan arewa ne ya tsaya a majalisa yake yaƙi da abun nan. Yanzu nan ka ga wani ɗan majalisa ne ma ya zo yana wai cewa wai zai sa a cire mai ministan tsaro. Shi aikinsa ne kuma don me zai zo ya faɗa a gidan rediyo? In aikinsa ne ya kai motion a majalisa mana. Ai can ya dace abun nan.
Amma wasu malamai sukan ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i.
Akramakallah, fassara mana kowa ma ya ji ya gane. Na'am.
Hakan yasa suke ta bada cewa inda namiji yake gaba yake da mace.
Eh, fassara mana mu ji tukunna. Ba mu ce a'a ba. Ai mun yadda cewa namiji ya zama gwamna. Mun yadda cewa namiji ya zama shugaban ƙasa. In ma an je senate ɗin ko rep ɗin, namiji ya zama speaker ɗin.
To shin mazan rasa su aka wanda za su wakilci al'umma a matakin majalisar jiha da ta tarayya?
To ni na gan su ne a ƙasa? Ai gashi nan ina gaya maka. Wanda ake tunanin ma suna kai yanzu gashi nan kwaɓar ake mana.
Masu kallo da sauraron mu, shirin baƙonmu ne yau kuke saurara daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma. A muna tattauna da Comrade Nasir Imam a Soron Ɗinki, tsohon ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, sannan kuma mai son kawo canji a farfajiyar siyasar da ake gudanarwa a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Za mu bar Comrade da ɗan sha ruwa, mu ɗan je takaitaccen hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24.
Uwar gida, yana kin kamo abinci haka duk a jijjige kamar kin jiƙa garin kwaki?
Haba mai gida, yanzu duk wannan girkin da na yi maka yau wuni ne ina ta girki fa.
Ni ban ce ki ɓata lokaci ba kuma ban ce ki mace goba ba.
To ni ya
Ya haƙuri, ya haƙuri. Zo mu garzaya mu tafi Jakada Kitchen. Mu je mu ciyo sai mu dawo, sannan sai ki ɗora daga inda tsaya.
Jakada Kicin kuma?
Kwarai da gaske, Jakada Kitchen wajen dafa abinci ne da ciye-ciye da yake a cikin asibitin Murtala.
Ce dai nan da daura da mu kawai.
Kwarai, kusa kusa zagayawa baya zami da ka shiga asibitin Murtala suna yin abinci kala kala.
Kamar to wani girki? Ka sani ba komai nake ci ba.
Ya haƙuri, Ya haƙuri, akwai tuwon shinkafa, akwai shinkafa da miya, akwai shinkafa salad, akwai alala, akwai ɗau komai da komai, Akwai alkubus, komai da komai na zamani da na da.
Akwai alkubus.
Sannan kuma daɗin daɗawa suna yin oda wajen shagalin biki, suna, seminars ko kuma ɗaurin aure da duk wata walima da ake shiryawa.
To yanzu ka ce kawai idan na haihu masu za su min abinci na.
Komai da komai. Sannan kina iya kiransu a wa'annan lambobi: 08013439913 ko kuma ki ƙara kiransa a ɗaya lambar ta 08125380523.
Ka ce ni dai ba ni babu girki babu shan wahala.
Ai kya ƙara garzayawa insha Allah.
Jakada Kicin kenan.
Garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24.
Garkuwar al'umma.
Ta kenan.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Kafin mu je, Comrade yana mana fashin baki akan wato shigowar mata cikin harkokin siyasa a matsayin zaɓaɓɓu daga matakin majalisun jihohi har na tarayya har ma kuma majalisun dattijai da sauran kuma mukamai wanda za a iya zaɓar su domin ba da gudunmawarsu. Comrade, to mai duba akan al'amuran siyasa da ta shafi matasanmu. Akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da su kansu matasa suke yi akan cewa ba a ba su dama a wato a dama da su 100% a cikin harkokin siyasa. Amma dai matasan nan da su ake amfani da su wajen bangar siyasa, wajen zaɓen shugabanni, wajen dukkan wasu al'amura na siyasa. Sannan kuma matasan nan su ne abin da ake ce musu wato vehicles, wanda su manyan da suke ta zargi suke amfani da su wajen tabbatar musu da kujerunsu. Hakanan akan zaɓi wasu mukamai a babba su, da hakan bai ishe su ba, sannan kuma ba har yanzu ba za su dawo daga rakiyar yin harkar jagaliyanci ba a harkar siyasa.
Suka koma gefe suke cewa lallai sai an zaɓe su ma a matsayin malamai.
Allah ya ji kan Malam Aliyu Zakirai.
Amin.
Ba dan ya rasu ba, Malam Aliyu Idris Zakirai, ba dan ya rasu ba, yana nan da rai. Ya fito takarar gwamna a wata jam'iyya, Action Alliance. Muna tare da shi, muka ce to ya za a yi irin samarin nan mu ma mu nemo su? Ya ce ko kaɗan ba za mu tafi da su ba. Ya ce in ka tafi da su ma ai ka daɗa zuga su kenan cewa suna da amfani. Ya ce menene amfanin su? Wa'yancan ɗin ma da suke amfani da su ai cutar da ƙasa suke yi. Daɗa dilmiyar da su suke yi. Akwai lokacin da mai girma Injiniya Rabiu Kwankwaso ya ci zaɓe karo na biyu. Ya yi amfani da wayannan matasa. Ana shiga Government House, su ta katanga suka ɓaɓɓalla ma suka shiga Government House ɗin. Ya ce ya za a yi da wayannan abu nan? Sun ɓalla katanga, sun yi ɓarna da yawa. To kaga da babu su a cikin nasarar gwamnatin, sun isa su doshi wannan abun nan ɗin?
Ina.
Kuma yanzu ina gaya maka akwai aƙilan matasa, wai waye matashi ne daga ɗan 18 za ka ce mun zuwa ɗan 35. Wa'yannan ɗin nan gungun nan idan suka haɗa kansu a kowace mazaɓa suka yi auren zobe da shauran waɗansu mazaɓun da suka haɗu local government ɗaya, suka fidda wakilai aka taho state, za su iya yin ƙaton gangamin da za su zaɓo wani wanda ya cancanta irin 'yan 40, 45, 50, su sa shi a gaba su ce ka je kai mana gwamna. Mu kuma a nan su baza komarsu su raba tsakaninsu da mata. Ka gane ai. A samu waɗansu aƙilan matan, matasan nan su sa su a gaba. Jam'iyyar da ba jagaliya, ba maganar kuɗi, ba magana abin nan, kowa ya daki jikinsa da ɗanyen kara.
Amma kuma da kai fa yanzu baka layin matasan nan, amma Kana goyon bayan matasa su ƙwace mulki a hannun dattijai?
Ni na ce da ni. Yo, ai ni ina matasan na yi abin da na yi. Na yi aikin gwamnati, na yi aiki a hukumar jin daɗin matasa, har na kai mataimakin darakta. Na kuma riƙe teburin wayar da kan matasa na shekara 11. Kuma duk a wannan lokaci.
Yanzu ka gamsu a yi muku ritaya a harkokin siyasa ku koma gefe matasa su zo su kama?
Ai abin da ake magana ba maganar ritaya ba ne ba, za ka iya samun ɗan shekara 70, ɗan 70, 80 wanda yake da kishin ƙasa.
Sosai.
In ko yana da kishin ƙasar nan, ai ba lallai sai ya zo ya zauna a kujerar mulki ba. In ya riƙi girmansa yana ba da shawara yana nuni, za a yi abin arziki.
Sosai.
Kuma yanzu waɗannan manyan da kake magana 60 zuwa sama da suka san jiya ake yau da su, in Allah ya ba su nisan kwana mai albarka suka ci gaba da gobe. Ai su ake nufi a zo a zauna da su a tsara jadawalin da za a gina matasan nan, a gina matan nan. Jadawalin nan kamar ɗazu da nake gaya ma harkar ilimi, mu muna da shawarar da kamata ya kowane aji a firamare kar yaro ya wuce 50. Haka ma har secondary school. Amma yanzu abin haushi, abin takaici, a jami'a sai ka sami ɗalibai 100, 500 a ƙaton ɗaki dan ce wai malami ɗaya suke sauraro. Ina za mu je da irin wannan al'umma? In ka zo babban abin takaici ma a ce har yanzu an kasa gyara tsarin ilimin da ana cewa wai ilimi kyauta daga firamare har zuwa sakandare. Amma ga yaranmu nan suna gararan ba suna abin nan. Amma akwai manyan mutane a baya wanda suna kan dawansu suna irin shekara 40 da zuwa 50 ɗin suka yi tsari na harkar ilimi, aka ƙirƙiro makarantun karatun Alƙur'ani. Ga wata nan secondary school ce nan jikin SAS, Abdullahi Bayero College of Quranic Studies. Ka je ka ga yaron da yake fitowa daga makarantar nan. Fashin baƙi na fahimtar Alƙur'ani mai tsarki, waɗanne surori ne aka saukar a Makka, waɗanne aka saukar a Madina, waɗanne ne suke ba da tarihi irin na labarin Annabi Isa, Annabi Musa da shauran annabawa alaihi salatu wassalam. Waɗanne kuma surori ne suke magana akan hukunce-hukunce. To duk irin waɗannan, wato kamar yadda nake gaya ma, ilimin addini yana saita mutane ne su zamanto mutanen kirki in sun bi Allah. Su zamanto masu gaskiya da riƙon amana da taimakon juna. Ka gane ai. To duk wannan abin da ɗin da siyasa take nema kenan.
Comrade, kana bayani akan matasa ka gamsu a ba su riƙon ƙasa da kuma jiha, matakin jiha. Matasan Suna yawan bayani cewa shugabanni da suka gabata kamar su Yakubu Gowon da Janar Muhammadu Buhari a mulkin soja.
Har Ramatu Muhammadu ma Allah ya gafarta masa.
Murtala Ramat Muhammad Kusan duk ba sa wuce shekara 30, 29, 30 da ɗan kai suka yi mulki, suka mulki ƙasa ma. To, akwai wani mai fashin baki da yake cewa wancan matasan ba irin matasan yanzu ba ne, domin su a lokacin matashi ba shi da kwaɗayi, ba shi da burin sai ya hau mota mai tsada, sai ya sa riga mai kaza da sauransu.
Ai wato wannan abin da kake faɗa da ake cewa zamani ya canja. A gane, a wancan lokacin babu yawa kuma ilimin ma ba yawa, ko kuma dalilan da suka haifar da wayannan duk ya sha bamban da na yanzu. Amma abin da nake so ka gane, in dai ka ce min ga yaron banza, to ƙarshen ta dattijan banza ko mutumin banza ne ya ɗora shi a hanyar. Nake gaya ma an fi shekara 25, 30 da aka ruguza tafarkin siyasa mai kyau mai tsarki. Shi ya haifar da gurɓacewa al'umma aka zo ana irin wannan abun nan ɗin. Amma shi matashin da kake gani yanzu da yake burin ya hau mota, ya auri kyakkyawa, ya yi waye, wani ɗan adam ne ba shi da wannan burin? Kaga matasa suna iya bakin ƙoƙarinsu, abun nan ne saiti ne ba su samu ba. Misali da kake maganar Janar Yakubu Gowon da ya shugaban ƙasa yana ƙaramin shekaru. Ai fitinar da ta taso ta siyasa a lokacin take nema ta haɗiye arewa. Shi ne aka samu da aka yi juyin mulki don duniya ta yarda cewa ba don maganar rigima addini ba ne. Shi ne aka ɗauko Janar Gowon ɗin yana makaranta a waje aka ba shi shugabanci saboda ɗan arewa ne, Kirista ne. Kaga Najeriya gaba ɗaya Kiristocin kudu za su yarda cewa tun daga wanda suka aminta da shi. Mu ko mun san namu ne. Amma a wannan lokacin dattawa ne da 'yan shekara 60 da 'yan 50 da shauransu 'yan arewa su suka tsara cewar a ɗauko shi a bashi, aka yi wannan dabarar. Amma wanda suka yi juyin mulkin ba su ne kuma suka ci moriyar abun nan ɗin ba. Amma buƙatar su a kare mutuncin ƙasar, a kare arewa. Karo na biyu da kake maganar Murtala, shi ma yana da ƙarancin shekaru. A wannan lokacin kuma da aka miƙe ƙafa aka samu wadatar man fetur, tattalin arzikinmu ya inganta har ma muke cewa ba mu san ma yadda za mu yi da kuɗi ba. Bayan ga harkar noma nan ba mu shige ta ba. Saboda haka taɓarɓarewar rayuwa ta fara ƙarfi. To shine su kuma Murtala suka zo suka yi taking over. Da Murtala ya zo zama shugaban ƙasa, ai ba ma kurum Najeriya ya sa a gaba ba. Afirka ma gaba ɗaya ce sai ta sami 'yanci.
Gabaki ɗaya.
Aka taimaki South Africa, Namibia, Zimbabwe, Mozambique. Nan ne aka samu bakin magana abun nan. Amma bai daɗe ba turawan mulkin mallaka wanda yake maƙiyanmu ne har yanzu, har yanzu ma su hana tattalin arzikin namu ci gaba. Kuma wannan rashin tsaron ma da kake gani akwai harka ta waje. Saboda haka shine dai 'yan dabarun da ake ba a fahimta sai su gwamnati da suke ciki su suka sani.
To yanzu dai Comrade kana kana mai rajin
A'a, ai ƙarshen bayanin da nake so in maka, na baka shimfiɗa ne wa'yancan yadda dattawa ne suka ɗora su akan mulkin.
Eh, hakan ya kai ni ga wata magana da wata magana da marigayi ɗan masanin Kano ya faɗa.
To a yanzu ma waɗansu dattawa. Na'am.
Yake cewa idan aka samar da dattijai na gari plus matasa jajirtattu na gari, to za a samar da shugabanci na gari.
Na'am.
Comrade yana kan wannan tsari.
Wannan gaskiya ne, kuma ni na san yanzu akwai dattawan da suna kishin ƙasa, suna kishin siyasa. Amma irin wannan siyasar jagaliyancin da sai wanda gwamna ya ga dama zai tsayar takara. Da sai kuma waɗannan 'yan jagaliyan suna raka ka sai wane sai wane suna zara makamai sai abu. Shi yasa su kwata-kwata waɗannan jam'iyyun ba su yi musu ba. Amma idan matasan za su nuna cewar karansu ya kai tsaiko a hankalce da ilimi da fahimtar rayuwa, to su su haɗa kan nasu zo su nemo dattawan su ce ku zo ku yi mana jagoranci. Ku riƙe mana ƙungiyar tafiya.
Comrade dattawan nan kusan da wahala a samu masu irin ra'ayinka. Wane irin jan hankali kake ko kuma wane irin motsi kuke da shi wajen haɗa kan dattawan don samar da ingantattu kuma nagartattun matasa a shugabanci?
Wallahi akwai su, akwai su dan dai ko waɗansu ba za su ji daɗin kira sunayensu a nan yanzu ba ne ba. Amma ni na tabbatar ma akwai waɗanda suke irin 'yan 50 ɗin nan, wasu ma manajin daraktoci ne a wuraren da suke, waɗansu kuma masu kuɗin kansu ne suna da kamfaninnikansu, da waɗansu kuma suna nan sun yi ritaya suna da kishin abun nan ɗin. Saboda haka ni shi yasa nake gaya maka 2023 kan ma ka sa ran PDP ko APC za ta kafa mulki a ƙasar nan ko a jihar Kano. Saboda waɗannan dattawan aƙilan mutanen da nake gaya ma, idan suka sami yardar matasan nan da kuma jajirtattun mata masu hankali aka saka su a gaba, to za ka yi mamaki cikin shekara 2 yadda Najeriya za ta ɗau sahun hankali da ci gaban na mutunci. Don waɗannan abubuwan guda ukun aka sa su a gaba, a cikin shekara 2 sai an gani a ƙasa.
Wato kuna nufin Wato kuna nufin daga ɓangaren dattijan akwai wannan motsin? Wato movement.
Sosai ma kuwa.
Matasan ne yanzu ake neman haɗin kansu
Matasan ne ake neman haɗin kansu, su fahimta, su taho, su yadda cewar gobe tasu ce kuma za ta yi kyau. Shine magana. Kuma matan nan su fahimta cewar su fito da gaske su yi magana akan menene matsayin namiji. Ya daina magana a soke lefe, mace ta daina cewa za ta yi wa kanta bashi don ta ɗauki kayan gado ta kai wa 'yarta ɗaki. A zo a zauna a dubi gaskiya da gaskiya. 'Yan matan da suke makaranta yanzu, in suka fahimci abin da nake faɗa, suna cikin wannan haɗarin abin nan ɗin. Ka zo ka tsara sabuwar rayuwarka, ku zauna ba tara kayan gidan ɓera ko abin nan. Kai in tsarin ya kai gaskiya da gaskiya ma, inda gaske ne, ai aure ana so a gina shi akan soyayya da ƙauna ko?
Sosai.
To kina son wannan mijin, shi kuma ya zo da addini da kamala ko da hanyar neman abincin da zai riƙe ki, sai aka ce to a bashi ke. To in an bashi ke kuma sai ki haƙura ki je ki zauna, in a katifa yake kwana, a gado yake kwana, in tabarma ce a tsakar ɗakinsa, shikenan. Wanda duk yake ƙaunar ki, abokai da 'yan uwa sun zo, ki shimfiɗa musu tabarma, ki ba su ruwa su sha.
Kwamar, za mu ɗan baka kaɗan sha ruwa, mu ɗan je ɗan hutun takaitaccen lokaci.
To, masha Allah.
Idan mun dawo sai mu ɗora, za mu duba akan tattalin arziki da kuma abin da ya shafi tsaro. Tunda a cikin bayanin ka ka ɗan soma wannan. Masu sauraron mu, za mu bar Kwamar da ɗan sha ruwa, idan mun dawo sai mu ɗora insha Allah.
Fanni na kere-kere ko ne a kan gaba.
Afuwa Welding Works and General Construction, kamfani ɗaya tilo da ya ciri tuta a fannin kere-kere a wannan ƙasa tamu mai albarka. Ina masu gina gidajen mai, ina masu gina masana'antu, ko kuma masu yin walda su kawo ƙarfe a lankwasa musu shi, ko kuma a yi musu zanen ƙofofi. Ina gwamnatoci da 'yan kwangila domin siyan ƙarfen fitilar titi, duk gaba ɗaya ku garzaya Afuwa Welding Works domin suke da injinan zamani masu sarrafa ƙarfe yadda aka buƙata.
Afuwa Welding Works.
Mun iya sarrafa ƙarfe kowane irin nau'in kala na zamani.
Sannan muna yin karafuna, muna yin five.
Muna yin zanen ƙofofi, rumfunan gidan mai, gate-gate na kamfanoni da dai sauransu.
Ba a bar mu a baya ba gurin ƙawata street light.
Kwarai kuwa, Afuwa Welding Works.
Muna yin roduna, muna lankwasa karafuna.
Ina ƙananan kamfanonuka masu yin sana'ar walda, ku kawo ƙarafunan ku domin mu yi muku aiki hankali kwance kuma ga cika alƙawari. Ma'aikatanmu na kula da kwastomominmu yadda ya kamata. Afuwa Welding Works kankat kenan. Afuwa Welding Works, muna nan a ƙofar ruwa. 2014, 2015.
Da kuma 2016.
Tsallaken gabas, layin Saminu Adamu mai suminti, opposite Access Bank. Lambar waya 08028263771 da 07036869959. Afuwa.
Garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa, tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24.
Garkuwar al'umma.
Ta kenan.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, a Comrade, mun ce za mu tattauna akan abin da ya shafi matsalar tsaro da kuma tattalin arziki. Duba da kasancewar matsalar tsaro matsala ce wadda ta addabi ƙasa baki ɗaya. Ban sani ba ko me za ka iya cewa game da al'amura da suka shafi, tunda mu arewa nan mu muka fi zama abin da ake cewa victims na harkar tsaron nan.
To.
Dalilin rashin tsaro, tattalin arziki ya taɓarɓare, al'amura sun taɓarɓare, ilimi da makamantansu.
To, wato abin da yake faruwa, Waɗansu mutane kurum suna ɗaukar Najeriya iya Najeriya kurum suke ganinta. Ba sa ganinta a matsayin ƙasa da take cikin ƙasashe a duniya.
Duniya.
Yanzu Najeriya nan in ka duba, 'yan mulkin mallaka ne suka haɗa mu. Amma idan ka duba fiye da kashi uku cikin huɗu na ƙasar, dama a dunƙule suke, suna da alƙiblarsu guda ɗaya, addininsu ɗaya, al'adun gargajiyarsu ɗaya da kuma yanayin tattalin arzikin ƙasarsu. Noma da ƙira da sassaƙa da shauran abubuwa. Bature abin da ya kawo mana, ya kawo mana mai kyau kuma, amma illar da ya kawo mana sai tafi tasiri a kan abubuwan da ya kawo mana mai kyau. Ya kawo mana lantarki, ya kawo mana injina, ya kawo mana waɗansu abubuwa na zamani. Wannan su ne masu kyau. Amma a siyasance sai ya haɗa mu wata rigima. Yanzu in ka duba duk waɗanda suke kewaye Najeriya nan, za ga ƙasashen mallakan Faransa ne. Kuma yanzu da Libyan nan ta tarwatse, kowa ya san tuggun Turawa ne ya sa aka tarwatsa shugabanci a Libya. Kuma makaman nan da ya fantsama, sai aka zo cewa kuma bari a zo a addabi Najeriya saboda tattalin arzikin Najeriya. A yadda kake taɓa faɗa, ɗan masani Maitama Sule ya taɓa faɗa cewar Turawan nan sun ittifaƙin duk inda aka bar Najeriya ta shekara 20 lafiya lau, to sai mun fi South Africa ci gaba. Sai mun ɗauki hanyar ma da za mu kai kamar Koriya. To saboda haka shi yasa ake te mana wannan soki burutsu, ake ta ɓullo mana da wata ɓarna da waye. Ai a ƙasar nan an samu shugaba mara kishi wanda yake cewa daga 2015 ba ma Najeriya. Yau ga shi har mun kai 2021. Ashe kuwa da walakin goro a miya. To wa'yancan da yake 'yan barandan ɗin Turawan ne suke harshashen cewar sun dasa abin da zai sa ƙasar nan ta tarwatse. To gashi bai tasiri ba. Saboda haka harkar tsaro yanzu da kake ganinta, kamar yadda na ɗan faɗa ne a wancan hirar, na ce ya canja salo. Tun ana Boko Haram, an ci ƙarfin Boko Haram, an gama ma da ita. 'Yan gudun hijira sun koma ƙasashensu, fiye da kashi 80 sun koma ƙasashensu. Sai aka zo kuma ana kawo maka da wata tsohuwar fitina da da kurum dagaci, mai unguwa, hakimi ne suke kashe ta, rigimar makiyaya da abin nan.
Da manoma.
Da manoma. Sai aka zo kuma aka kamba mata ta shiga tsakanin jihohi da abin nan da waye. Ita ma aka zo aka ci ƙarfinta. Sai wa'annan kuma su da ake cewa 'yan fashin daji. To ala kulli halin in ka dawo sai ka haɗa biyun nan, ka ga taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da Turawan nan suka dasa mana hanyar da zai ci gaba da lalacewa. Da muka samu rashin shugabanni na gari wanda za su saita ƙasar a kan layin da za a haifar da ci gaban. To shi ne ya haifar da waɗanda suke ganin su kuma an zalunce su. Kuma suka samu fashewar makamai daga waɗansu abun nan da kuma goyon bayan mutanen nan. Ai ko lokacin da aka yi yaƙin basasan Najeriya, ai an san Faransa ce ta taimaka wa Ojukwu. Faransa nan kuma ita ce shugabar ƙasashen da suke kewaye Najeriya nan. Saboda haka harkar tsaro sai dai ka ci gaba da addu'a, Allah ya ba wa gwamnati dama da sojojinmu su ci gaba da abin nan. Amma sai ka zo ka haɗa shi da nan gaban kana son tsaro ya tabbata ya ɗore. Ya tabbata ya ɗore, sai ya zamanto cewar an samu jajirtattun 'yan siyasa, an saita ƙasa yadda za a gina ƙasa a kan tafarkin tattalin arzikin da zai hana kuɗinmu lalacewa.
Gwamnati kullum tana ikirari tana cewa tana ƙoƙari wajen samar da tsaro. Kuma da bai gamsu da yadda gwamnati take tafi da harkokin tsaro a ƙasa ba?
A'a, na gamsu. Na gamsu, shi yasa nake gaya maka ni gamsuwar da na yi ba za su fito su gaya ma abun nan ba. Kuma abu ne wanda yake ba za ka ce lokaci guda don gidanka an ce ba abinci shikenan ka je ka ɗauko buhunhuna ka zo ka ajiye ka ce ka gama da wannan matsalar ba. To amma dai yau da gobe kana ci zai ƙare ai ko? Ai an ce maka wancan wata harka ce wacce ta shafi siyasar duniya. Wa'yancan mutane da suke ƙera makamai suke so mu dinga siya, ina za su sai da kayansu in ba su haifar muku da fitinar? Kuma da ɗan gari akan ci gari. Nan fa na gaya ma ɓaro-ɓaro ma Obasanjo ne ya ce 2015 daga nan babu Najeriya. Amma ga shi har ta kai ga yanzu. Waye ya karɓa bayan 2015? Ai 'Yar'adua ne.
Idan na fahimce ka, wannan matsalar tsaron tana da nasaba ko kuma alaƙa da ƙasashen waje da kuma wasu daga cikin ƙasa Najeriya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Saboda haka samun jajirtattun 'yan siyasa Wanda za
Wanda ba za su goya baya da wayancan ƙasashen waje ba, su ne za su iya tabbatar da zaman lafiya.
Su ne za su iya tabbatar dawwammamen zaman lafiya. Kuma yanzu nan nawa aka kama cewar wani likita ne yana zuwa yana ba su abin nan? Ai saboda buƙatar kuɗi. Yana da buƙatar abin da zai ɗawainiyar rayuwarsa ko wani abin nan. Amma saboda ba shi da tunanin kishin zucin kare al'ummarsa, sai yake tunanin kansa kawai kurum. To amma in za a zo a gina siyasar da za a yi tunanin ƙasa baki ɗaya, to shine sai ka samu kwanciyar hankali. Wani kwanaki yake ba da misali, wai Saudi Arabia, ya ce abin da sarki yake ci, shugaban ƙasar Saudi yake ci, shi talaka yake ci. Kaga sun inganta tattalin arzikin ƙasarsu, sun wadatar da abin da ake buƙata ga kowa da kowa. To mu ɗin nan baka samu aikin yin ba, baka inganta abubuwan da ka samu na albarkatun ƙasa ba. Da muna samun, muna sai da man fetur 100 da wani abu. Amma yanzu man fetur ɗin nan bai kai 30 ba. Kuma duk yawancin abin da kake amfani da shi a ƙasar nan, kashi 70 na abin da kake amfani da shi a ƙasar nan, siyo shi ma kake a ƙasar nan. A waje ake tato shi mu siyo mu dawo da shi. Sai ka samu tsayayyun 'yan siyasa masu ƙarfin halin da ɗan kamashin da suke samu a wannan harkar za a toshe ta.
Sakamakon taɓarɓarewar tsaro a ƙasa, musamman arewacin Najeriya, harkokin tattalin arziki, musamman wanda yake na arewacin Najeriya, ya koma baya. Harkar ilimi a arewacin Najeriya tana fuskantar matsala ta koma baya. Kowa ya sani harkar noma ita ce misali ginshikin tattalin arzikin arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Domin a tattauna mu da wani masanin tattalin arziki a nan gidan, yana cewa gudunmawar da harkar noma take bayarwa ta ɗara ta man fetur.
Nesa ba kusa ba.
To amma sai ga shi yanzu dalilin wannan rashin tsaron, al'amura na noma yana ta koma baya. Akwai garuruwa da yawa da sai manoman sun yi haɗe-haɗen kuɗi sun ba su wayannan masu garkuwa da mutane sannan suke ba su dama su je su yi noma. Akwai garuruwan da sai ka yi noman ma ka zo ka cire za a zo a kwashe ko a bunka wajen wuta. Akwai garuruwa da yawa arewacin Najeriya da baka in ka je gonar ka ma bin su ake ana yayyanka su wasu ana yin garkuwa da su.
Ƙwarai kuwa. Duk muna jin wannan, amma abin da nake so ka fahimta shine gaba ɗaya wannan abun nan ɗin, kamar yadda nema shimfiɗar lalacewar tafarkin ci gaban ƙasar Najeriya ɗin nan. Da muka samu man fetur ɗin nan, cewa aka yi muna da kuɗi ba mu san me za mu yi da shi ba. Ba ka da wayo amma watakila a karanci kana da labarin da aka zo aka yi wani abu Festac, aka tattara Afirka, aka zo aka yi wani wasannin al'adun gargajiya.
Lokacin Yakubu Gowon ko?
Aka zo kuma wato harkar noman aka watsar da ita. Masana'antun da suke 'yan ƙanana ne ma gaba ɗaya a hankali hankali suka zo kuma ba ma za su iya yin wani abu ba. Saboda yadda kake kashe kuɗi ka yi abu a gida, wani zai je kawo ma na waje. Ai wani tsari ne aka shiga na rashin kariyar ƙasa. An ce mu mun shiga kasuwar duniya, World Trade Organization. Za ka fidda kaya ka kai duk wannan ƙasashe da suke ciki, kai ma za a kawo maka. To kai me kake yi da za ka fita da shi? Ɗan abin da kake ɗin nan na gaya maka an ƙi a inganta shi. Wasu suna zuwa su saye mana zoɓo a kasuwa su gyara su fita da shi waje. Goruban nan ka san an fara fita da ita? Amma sun ƙi su zo su yi noman zamanin. Kuma sun ƙi su zo su shiga siyasar zamanin nan. Siyasar ubangidan nan da ake fakewa da abun nan, waɗansu kuma gani suke sun miƙe ƙafa. Shi yasa nake gaya maka wato yanzu kamar lalacewa harkar majalisa. Yaushe wai ɗan majalisa dan yana shugaban kwamitin tsaro zai zo Kano gidan rediyo yana cewa zai sa a cire ministan tsaro? Ya je ya kai motion a majalisa mana. Kuma ya manta waye ministan tsaron nan. Har ECOMOG commandant ya yi. Yana NDA, shugaban NDA abin nan. Kwanaki hirar da aka yi da shi.
Gazawarsa ya gani shine yake ƙoƙarin ya sa a cire shi ko kuwa? Ko kuwa bambancin siyasa ne?
Ba bambancin siyasa ba ne, ba wataƙila bambancin kwaɗayi ne. Saboda wanda duk ya san General Magashi ya san ɗan ƙa'ida ne. Ɗansa ma da yake soja a kaftin ya shaƙe. Me yasa bai bankara ya ce ya wuce zama laftanar kanal kanal da shauransu ba? Wannan mutumin ɗan limamai ne kuma tarbiyya ta ratsa shi. Kowane tsuntsu kukan gidansa yake.
Ba da kaya ya shiga harka abu nan ba, kishi ne sa shi shiga soja kuma ya kai Major General ya gama lafiya. Ya riƙe mukamai da yawa, ya yi GOC a ina, ya yi GOC a ina. Ka gane ai. Har yanzu ba za ka ce masa ga wani abu nan haɗin baki ko don wani abu don ya samu kuɗi ko don wani abu nan ba. Kuma duk yawanci wanda za ka ji suna sukansa, za ka ji cewa bai jika makoshinsu ba ne ba ko bai ba su kwangila ba ko wani abu. Amma magana harka ta kwangila ta soja ko za ka yi alfarma, ai ba a cikin harkar maganar gidan soja ba.
Amma Comrade, akwai akwai zarge-zarge da yawa, misali musamman arewacin Najeriya.
Ni abin da nake cewa
Ana cewa kusan duk jami'an tsaron nan 'yan arewa ne. Kama daga kan shi minista a Janar Bashir Magashi, ɗan arewa ne, ɗan Kano ne. Akwai shi mai ba shugaban ƙasa shawara a ɓangaren tsaro, wato NSA, shi ma ɗan arewa ne, ɗan Maiduguri.
Duka.
Akwai su shugaban su jagororin.
Duk in ka gama lissafawa, Alhaji, in ka gama lissafinka za ka gane cewar ai akwai tsarin gwamnati da ake tafiyar da abu. Ministan tsaro wa zai zo ya kawo masa bayani? National Security Advisor wa zai zo ya kawo masa bayani? Kana da GOC, kana da brigade commanders, kana da tsarin duk yadda ake tafiyar da abin nan. Duk kuma ana yi, amma abin da ake cewa yaƙin da ba gaba da gaba ba ne ni da kai, ai yana da wahala abin nan. Yaƙi ne na sunkuru. Mutanen nan suna amfani da civilian 'yan uwanmu, suna ba su bayani, suna amfani da su, suna kai musu kayayyakin da bai dace a kai musu ba. Kuma a nan sau nawa ana cewa an kama bara gurbin sojoji ko sajan ko captain, wanda suke sayar musu da makamai ko suke ba su sirrin waɗansu abin nan. Ya je yana wannan abin nan, ya samu dama, yaushe me ya sani ma a Najeriya, shekararsa nawa?
To kuma da duba da lokaci yana ɗan hararen mu, daga ƙarshe wace irin ɗauraya za ka yi?
Ni ɗauraya ta a nan, mutane su fahimci cewar ai gyaran ƙasar nan gaba ɗaya da harkar tsaron da harkar tattalin arzikin ƙasar nan duk ya ɗamfara ne a gindin siyasa. Saboda haka kowa ya ɗauki siyasa da mahimmanci, wanda ba shi da katin ƙuri'a ya je ya yi, wanda yake da ita ya karkaɗe abansa, wanda baya sa hannu a tsaye da ɗan takara lallai ya fito ya zama yana da ruwa da tsaki akan cewa aƙilan mutane masana wanda suke da alƙibla, suke da mu'amala da jama'a, suke da fahimtar siyasar ƙasa da ta duniya, su ya kamata a sa a gaba. Kuma matan nan akwai masu ilimi irin wayannan, su daina nokewa suna fakewa da wayanda ba za su iya musu riga ba balle ɗan kwali, za su yi musu ɗan kwali ba balle riga. Ana cewa wai wani magana human right, duk ba shi ba ne ba. Dama can kina da cikakken right ɗinki, kina da ƙuri'arki, kina da damar ki zo ki tsaya zaɓe, amma ki tsaya zaɓe na hankali wanda al'ummarki ta yarda da shi. In kin tsaya gwamna ba mai zaɓar ki, amma in kin tsaya majalisar dattawa ko majalisar tarayya ko majalisar jiha, a guje ni ma zan baki ƙuri'ata in kin cancanta.
To masha Allah. Masu kallo da sauraron mu, duba da lokaci ya cin mana, duka-duka a nan za mu gintsa wannan shiri. Muna godiya Comrade Nasir Imam Soron Ɗinki da samun dama da aka yi aka sake dawowa a karo na biyu don tattauna al'amuran da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da sauransu.
To Allah ya ba mu iko, ni ma godiya nake.
To masha Allah. A madadin shugabancin gidan Eagle 24 garkuwar al'umma, tare da mashirin shirin bakonmu ne wato Alhaji Abbas Abdullahi Yakasai, da mai ɗaukar mun hoto Tasi'u Abdullahi, sai editan mu Ahmad Daneji. Ni da na gabatar da shirin, Aminu Umar Unguwar Gini, nake cewa mu tara a karo na gaba don karɓar wani bakon. Mun bar ku lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.